Tarihin Jihar Kaduna fita na biyu. Jihar Tsakiyar Arewa. A shekarar 1967, Kaduna ta tashi daga hedkwatar mulkin lardin Arewa ta koma Jihar Tsakiyar Arewa. Wannan ya biyo bayan ƙirƙirar wasu jihohi guda shida da aka yi a Arewacin Najeriya a lokacin mulkin Shugaban ƙasa Janaral Yakubu Gowon. A lokacin da take Jihar Tsakiyar Arewa, mulkinta ya haɗe dukkan faɗin masarautun Zazzau, Katsina da kuma Daura, waɗanda suna daga cikin manyan masarautun Arewacin Najeriya tun a wancan lokacin. Ta zauna a matsayin har zuwa shekarar 1975, lokacin da marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janaral Murtala ya canza mata suna zuwa Jihar Kaduna. Jihar Kaduna a yanzu tana da ƙananan hukumomi guda 23, wanda suka haɗa da Birnin Gwari, Chikun, Giwa, Igabi, Ikara, Jaba, Jama'a, Kachia, Kaduna ta Arewa, Kaduna ta Kudu, Kagarko, Kajuru, Kaura, Kubau, Kudan, Lere, Maƙarfi, Sabon Gari, Sanga, Soba, Zangon Kataf da kuma garin Zaria. A cikin shekarar 1976, wannan jiha wacce ke da suna na Jihar Tsakiyar Arewa, wato North Central State a Turance, ta rikiɗe ta koma Jihar Kaduna, sunan da shugaban ƙasar Najeriya na wancan lokaci Janaral Murtala Ramat Muhammad ya bata. Wanda daga baya kuma a cikin shekarar 1987 shugaban ƙasar Najeriya Janaral Ibrahim Badamasi Babangida ya sake cire jihar Katsina daga cikinta, matsayin da ya mayar da ita tsurar jihar Kaduna kamar yadda take a yanzu. Zuwa yanzu jihar Kaduna ta yi gwamnoni guda 23 in har da zaɓaɓɓen gwamnanta na yanzu, wato Sanata Malam Uba Sani, tun daga shekarar 1962 lokacin tana hedkwatar mulkin lardin Arewa har ta koma jihar Tsakiyar Arewa, wanda a yanzu take a tsurar jihar Kaduna. Gwamnonin da suka mulki wannan jiha ta Kaduna sun haɗa da Sir Kashim, shi ne gwamna na farko wanda ya jagoranci jihar tun a shekarar 1962 har zuwa watan Janairun shekarar 1966. Sai Manjo Hassan, Manjo Abba, sai kuma Manjo Usman, ABM Muhammad, Ibrahim M. Alfa, Abdulkadir B. Musa, Abba Musa Rimi, Lawan Isa Kaita, Usman Mu'azu, Abubakar Ɗangiwa, Abdullahi Sarki, Abubakar Tanko, Dabo Muhammad, Lawan Jafaru, Hamid I. Ali, Umar Faruk, Ahmad Maƙarfi, Namadi Sambo, Patrick Ibrahim Yakowa, Mukhtar Ramalan Yaro, Nasir El Rufa'i, sai kuma Sanata Malam Uba Sani wanda shine zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kaduna a yanzu. Iya abin da za mu iya kawo muku kenan, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da Salinga Rediyo domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. Za ku iya sauraron tashoshinmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku danna salingaradiong.mixlr.com ko kuma ku je shafinku na Facebook da YouTube da Twitter ku danna Salinga TV.
Za ku samu shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa.